Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 86. Bobby na shiga iske Momi a falo suna waya da Anti Sumi. Bai damu da ko ta gama mayan ko bata gama ba, kawai yana ya zauna kusa da ita tare da mata side hug, ya kwantar da kanshi a shoulder ɗinta. Cikin so much farin ciki ya ce, "Mommy, mommy, my wife is pregnant, mommy." Da sauri Momi ta ɗago kan shi tana kallon cikin tsananin farin ciki ta ce, "Are you for real?" Da sauri ya ce, "Yes, I am, mommy. Is this 4 weeks pregnant?" Wani irin zara ido Momi ta yi cikin so much excitement kafin ta ce wani abu. Anti Sumi da ta gama sauraron duk abin da yake faɗa, saboda call din is still connect, ta saki wani irin guda tana cewa, "My Bobby is becoming a father, alhamdulillah." Da sauri Bobby ya ɗauki wayan daga jikin Momi ya manna ta kunnen shi ya ce, "Yes aunty, I'm becoming a father, I'm becoming a father." Wani murmushi ta ƙara saki before ta ce, "Congratulations ƙanina, Allah ya kawo mana bebin nan lafiya, and extend my regard to Aisha, ka ce mata na ce she should take care of our baby sosai." Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, "Aunty, ai har yanzu bata sani ba. I didn't tell her." Da sauri Aunty Sumi ta ce, "Why?" Ya ce, "Rigima za ta yi min. You need I have to wait for the right time. Yanzu allow me to tell to my mommy, please. My regard to Ilham. Ki ce mata her uncle Bobby ya yi missing ɗinta da yawa." Yana gama faɗin haka bai jira jin me za ta ce ba, ya yi disconnecting call ɗin don ya san Aunty Sumi da zance sake ɗauko wani dogon surutun za ta yi. Yana ajiye wayar, Momi da ke kallon shi full of surprise ta ce, "Me yasa baka faɗa mata ba, Bobby? What the meaning of this?" Kama hannunta yayi yana dan cewa ya ce, "Momi, na san halin ta, rigima za ta yi min wallahi. Kullum cewa take ita ba ta son ta samu ciki da wuri, and tunda Allah bai sa ta gane ba, we shall tell her, please." A hankali Momi ta ce, "Amma ka san za ta iya ganewa ko ba a faɗa ba, Bobby. She is a health worker too. Za ta iya noticing some change a jikinta da zai sa ta fahimci ciki ne da ita." Ya ce, "Na sani Momi, amma we shall tell her now. Gara mu bari har zuwa lokacin da za ta fahimci tana da shi din da kanta. Maybe by then ba za ta ɗaga min hankali ba." Ajiyar zuciya Momi ta sauke, sai kuma ta rungume shi cikin so much happiness ta ce, "I'm so happy for you, son. Allah ya ba su lafiya ita da abin da ke cikinta, sannan Allah ya sauke ta lafiya." Rungume shi ta yi, shi ma yana wani irin lumshe ido saboda daɗi ya ce, "Amin, amin Momi na. I can't love you less." Da dare bayan sun dawo gida ya tilasta mata ta ci abinci, sannan ya bata paracetamol saboda fever da ya ji kamar zai dawo mata. Suna zaune falo suna kallo, tana ta faman cin apple da ya yanka mata a plate. Daga sai dan sweatpants ɗinta blue da crop top baby pink. Kanta da aka yi mata kitso a buɗe sai ɗaukan ido yake saboda kyan da yayi. Yayin da ta mai da hankali wajen cin apple ɗinta, Bobby kuma yana zaune yana kallon ta kamar yau ya fara ganin ta. She looks so adorable right now, so look at her that bai sanya ɗauke idanun shi daga kanta. Kallon ta kawai yake yana imagining yanzu da akwai ɗa ko yar shi inside her tummy. Banda smile ba abin da yake saki, yana shafa saje zuwa gemun shi cikin so much happiness kawai. She is eager to see tummy ɗinta ya zama ƙato. He can't wait for the baby to come. He want to hold the baby hand, sannan ya yi kissing forehead ɗin shi ya ce he loves him or her. He just can't wait for the baby arrival. He is so desperate. Ya yi nisa sosai cikin tunanin shi sai sakin smile yake, kuma har yanzu yana shafa beard ɗin shi kamar wani sabon kamu. Kamar daga sama ya ga ta miƙe da sauri ta kama hanyar bedroom ɗinta har tana haɗa da gudu saboda ringing ɗin wayanta da ta jiyo. Nan da nan ya dawo hayyacin shi tare da miƙewa, shi ma ya bi bayanta da sauri, yana jin wannan gudun da take ciki take yi har cikin zuciyar shi wallahi. Ya zaton wani gagarumin abin za ta yi a ɗakin, but to his the biggest biggest surprise, yana shiga ya ga ta ɗauki wayanta da bai daina ringing ba. Ta yi saurin picking call ɗin ganin Hamman take kira. Ta zauna gefen gado tare da ƙara wayan a kunnenta, tana wani cinno baki ta ce, "Ba ruwana ni da kai." Daga ɗaya ɓangaren Hamman nata ya saki dariya yana cewa, "Come on mana mama, ba a jin tsakanina da ke fa." Sake turo bakin ta yi ta ce, "Ba wani mama, ni ka daina kira na mama tunda baka damu da ni ba." Jingina Bobi yayi jikin ƙofar ɗakin tare da rungume hannu yana kallon ikon Allah. Yanzu Najib ɗin take ma wannan.
Shagwaba sai ka ce muharraminta. Najib da ke dariyar wannan rikicin nata ya ce, "Oh wait, ki ji abin da zan faɗa miki, gobe za mu zo Kano." Bata san lokacin da ta saki wani irin ihu ba saboda farin ciki, ta ce, "Dan Allah, da gaskiya Hamma?" Ya ce, "Of course mana, tare da su suna da Bilkisu." Nan take ta ƙara sakin wani ihun tana cewa, "Hamma, amma dai kwana za ku yi ko?" Da sauri ya ce, "Ammi ta ce banda kwana, su a goben za mu dawo." Dan marere cewa ta yi kamar yana ganin ta, ta ce, "Haba mana, please, ya kamata ku kwana ai." Ya ce, "Idan kina so su kwana, sai dai ki kira Ammi da kanki." Yana gama faɗin haka ta ce, "Alright, let me call her yanzu." Daga haka ta kashe kiran, sai kuma ta shiga neman namba Ammi. Za ta yi dialing. A hankali Bobi ya karasa inda take, wani ɗaura fuska, ya fice wayar daga hannunta. Ya ce, "Are you mad? Baki da hankali zaki zo kina gudu haka? And wa ya faɗa miki ana yi ma cousin irin wannan shagwaban?" Murmushi ta saki tana kallon yadda ya haɗa giran sama da na ƙasa. Bata ce da shi komai ba, sai miƙewa da ta yi tare da batsawa inda yake, ta shige jikin shi tare da a tare suka saki ajiyar zuciya. Bobby ya zagaye ta da hand ɗin shi, murya can ƙasa ya ce, "How many times do I have to tell you this? Na faɗa miki cewa duk wani cousin ɗinki ba muharramin ki ba ne, amma baki ji, so kike na fara kishi da shi?" A hankali ta girgiza mishi kai alamar no. Ya ce, "Then me yasa kike mashi abubuwan da ni kaɗai ya kamata ki ma a matsayina na mijinki? Kina tunanin bana jin haushi ne?" A hankali ta ɗago kanta tana kallon shi, shi kuma yayi cocking fuskanta yana ci gaba da kallonta. Ya ce, "You think bana jin haushi? You are very mistaken, baby. Kishi nake ji sosai duk na ga kina mishi wannan shagwaban, bana so." Hannunta ta miƙa, ita ma ta yi cocking fuskan nashi fuskan tare da ɗan ɗage ta manna mishi peck a forehead, sannan ta ce, "To na daina, partner, I'm so sorry." Pecking nata back shi ma yayi yana cewa, "Na haƙura, love. Yanzu yaushe ne za su zo?" Da sauri ya ɗago daga jikin shi tana cewa, "Gobe. Ina so in kira Ammi in ce ta bar su su kwana." Ya ce, "Sai dai in yi magana da ita." Ba musu ya kama hannunta suka zauna, sannan ya miƙa mata wayar da ke hannun shi ya ce, "Okay, call her." Da sauri ta karɓa ta yi dialing number ɗin Ammi. Tana ɗaga, Aisha ta wani maraice tana langwabar da wuya kamar Ammin na ganin ta. Ta ce, "Ammi, bani da lafiya." Daga ɗaya ɓangaren Ammi ta ce, "Amin wa alaikas salam." Da sauri ta gyara maganar ta da cewa, "Sorry, salamu alaikum, Ammi." Ammi ta ce, "Wa alaikis salam, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya lau, Ammi, bani da lafiya ba." Ta karasa magana kamar za ta sa mata kuka. Ammi ta ce, "Rashin lafiyar kike ma wannan abun saboda har yanzu baki da hankali." Turo baki ta yi ta ce, "Ammi, zazzaɓi nake yi sosai fa, kuma har da amai." Ammi ta ce, "To Allah ya sauke, laifin Bobi ne da bai dan kara miki allura ba." Dariya sosai maganar Ami ya bata, aikam ta shiga yinta kamar ba gobe. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Ami, wai su Husna za su zo gobe?" Ami ta ce, "I, za su zo insha Allah, tare da Bilkisu da Najib." Aisha ta ce, "Ami, dan Allah dan Annabi su kwana." Ammi ta ce, "A Aisha, su da za su zo da yawa, ba na son su zo su takura ma mijinki ne. Gwara su zo a goben su dawo, ai yafi babu babu." Da sauri ta ce, "Ammi, don girman Allah su kwana, shi ba ma a ɗaki na yake kwana ba." Bata ƙarasa ba Ammi ta ce, "Zaki ci ubanki wallahi, wa kike ji ya tambayi inda yake kwana? Wato har yanzu wannan shashancin yana nan kanki ko?" Shiru ta yi tana danna dariyarta, ta ce, "To Ammi, ki yi haƙuri, amma dan Allah su kwana, ai muna da ɗakuna da yawa." Ammi ta ce, "Shikenan, sai su yi kwana 2. Dama shi Najib ya ce akwai aikin da zai yi a garin na kwana 2, so idan ya gama sai su dawo." Cike da farin ciki ta ce, "Yau Ammi, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Ammi, ke ma dan dai ya kamata ki zo wallahi. Ammi ta ce, "Zan zo, amma ba yanzu ba, sai ki daure ki dinga shan magani, ba sai ana tilasta ki ba. Allah ya baki lafiya ya muku albarka gaba ɗaya." Cikin tsananin jin daɗin addu'an na Ammi ta ce, "Amin, amin. Na gode." Ammi ta ce, "Shikenan, sai an jima, ki gaida Bobin da su maman shi." Da sauri ta ce, "Za su ji insha Allah." Sai da safe daga haka suka yi sallama. Bobi kamar jira yake ta ajiye waya, ya shiga kyalkyala mata dariya sosai. Dama da dadewa ya fuskanci there is little drama between the mother and the daughter. Hakan kuma it is the sign of love they have for each other. Yanda ya ɗauko zancen ba a ɗakin ta yake kwana ba, ita kuma amma ta katse ta was so very funny to him. Kallon shi ta yi yanda yake mata dariya tana dukan chest ɗin shi, ta ce, "What?" Ya kama hannunta ya riƙe yana ƙoƙarin dakatar da dariyar nashi, ya ce, "Nothing, Bobby, baby, kawai dai I'm happy gobe su suna za su zo." Lokaci ɗaya ta washe bakinta ita ma ta ce, "Ni ma I'm happy sosai saboda na yi missing ɗinsu. I can't wait to see them." Tana rufe baki ya ɗauke ta suka fita daga ɗakin yana cewa, "Yanzu mu je ki ƙara su cinye apple ɗinki, sai mu je mu kwanta saboda mu tashi da wuri ko?" Kai ta gyaɗa miji ta sake lafiya a jikin shi. Daga haka suka fita daga ɗakin. Falo ya koma ya ɗauki sauran apple ɗin shi.
Sannan ya wuce flat ɗin. Zaunar da ita ya yi kan sofa tare da ɗora mata plate ɗin apple ɗin akan lips ɗinta, ya ce, "Is coming." Falo ya koma ya kashe su TV da bulbs, sannan ya rufe gidan da key, ya koma flat ɗin nashi kwanciya. Ya ga ta yi bayan ta tura apple ɗin nata gefe, ya karasa da sauri ya ɗago ta yana cewa, "Baby, what? Wai baki ci gaba da cin apple ɗin ba?" Hannun shi ta kama ta ɗora a forehead ɗinta, idan ta har ya ciko da hawaye. Ta ce, "Ka ji fever ne fa, zai dawo." Da sauri ya zauna tare da ɗora ta a jikin shi yana girgiza mata kanshi, ya ce, "No, don't cry please, ba zai dawo ba insha Allah." Kuka ta fara mishi sosai, ta ce, "Allah zai dawo, yanzu haka su Husna za su zo gobe, ni ba ni da lafiya." Rungume ta yi sosai yana shafa bayanta, cikin sanyin murya ya ce, "Baby, dan Allah stop crying, idan kina kuka zaki ciwon kai fa." Shiru ta yi mishi tana ci gaba da hawayen, as Allah kadai kadai ya san abin da take ji. Nan take hankalin shi ya tashi, ya shiga aikin rarrashi. Gani yake kamar wannan kukan zai yi affecting baby cikinta. Ya san yanda ba a san pregnant woman da damuwa, shi yasa yake tsoron wannan halin nata. Yanzu idan wani abu ya sami bebin shi ya zai yi? Lallaba ta ya dinga yi sosai har ta yi bacci a jikin shi, ya samu ya kwantar da ita. Har zuwa lokacin kuma jikinta akwai zafi sosai, dan zafin ma yafi wanda ya ji a jikin nata ɗazun. Lumshe ido kawai yayi yana tunanin taimakon da ya kamata ya bata. Ya san babu treatment ɗin da zai ɗauke mata wannan zazzaɓin in dai ba lokacin ɗaukewan shi ne yayi ba. Gashi kuma yanzu tunda ya san tana da ciki, dole ba zai dinga bata drugs anyhow ba tana sha ba, tunda ya fi kowa sanin illar hakan. A da kawai yake kada Allah ya ɗora mata laulayi mai wahala, dan bai san yadda zai yi da ran shi ba. Shi kan shi ya san daga ɗaga mishi hankali za ta dinga yi da wannan koke-koken nata, shi yasa yake fatan Allah ya bata mai sauƙi yanda ba za su sha wahala sosai ba. Ya daɗe nan zaune yana kallon ta sai da dare ya yi nisa, sannan ya samu ya gabatar da sallah, shi ma ya kwanta nan kusa da ita tare da sanya ta a jikin shi. Washe gari har wajen 10 bata tashi ba saboda baccin da bata samu ta yi sosai ba jiya. Bobi na zaune yana kallon ta, ko nan da can ya kasa matsa saboda gudun kada ta tashi baya kusa, sai da ya ga rana ta fara yi, gashi kuma yau Friday, sannan ya samu yayi wanka ya shirya kanshi cikin farin shadda da aka ma ɗinkin kaftan. Ya sa hula white sai takalmin kafar shi shi ma white. Bayan ya gama feshe jikin shi da turaruka, ya ɗauki wayar shi ya fita saboda kiran da Nur ke ta mishi tun ɗazu. Yana fita falo yayi picking call ɗin yana cewa, "Ya ne?" A ɗaya ɓangaren Nur ya ce, "Normal, ya jikinta?" A hankali ya ce, "Ga ta nan dai wallahi, har yanzu tana kwance." Nur ya ce, "Subhanallahi, zazzaɓin dai." Zauna Bobi yayi kan one of kujerun falon. Before ya ce, "Shine fa, amma dai yanzu na ji da sauƙi sosai, bata samu bacci ba ne jiya, shine yanzu take rama." Nur ya ce, "Okay, Allah ya ƙara sauƙi, gashi kuma ka ce yau za ta yi baki ko?" Bobi na shafa kanshi ya ce, "Sun kusa ma zuwa yanzu haka. Kana ina yanzu?" Nur ya ce, "Ina shiryawa kafin sallar Juma'a." Bobi ya ce, "Alright, mu haɗa a masallacin, ni ma yanzu zan fito." Ya ce, "Alright, sai an jima." Shi ma ya ce, "Sai an jima." Daga haka suka ajiye waya. Bobi ya sake komawa ɗakin har lokacin bacci take yi. Ya taɓa forehead ɗinta ya ji babu zafi sosai, sai ya gyara mata kwanciya tare da picking forehead ɗin, sannan ya ɗauki keys ɗin shi ya fita zuwa main house. Bayan sun gaisa da Momi, ya ce mata zai je masallaci, daga nan zai wuce zai biya yan turare ya siyo masu suna abinci. Ta ce he shall buy anything. Ta sa a yi musu girki saboda ta san dama Aishan ba lafiya. Godiya ya yi mata sosai sannan ya mata sallama ya fita, bayan ya ce Mimi ta dinga shiga tana duba mishi ita time to time, idan ta tashi ta kira shi ta sanar da shi. Around 2:70 su Bili suka shigo Kanon Dabo. Husna ce ta kira Bobi ta sanar da shi karasowarsu. Ya ce su karasa gida, shi ma yanzu za su wuce. Kusan a taron motocinsu suka yi parking a compound ɗin gidan nashi da na Nur, sai kuma na Hamma Najib da suka zo a ciki. Shi ya fara fita, shi ya fara nufa inda suke, suka yi musabaha da Najib, sannan ya ce su shigo su fara gaisawa da Momi, sai su je inda Aisha. Momi ta tarbe su da farin ciki sosai suka gaisa, tana tambayar siya Ammi da Daddy, suka amsa da suna lafiya. Bayan Mimi ta gama setting dining, ta ce su je su fara cin abinci kafin Aisha ta tashi daga bacci, sai su je ta ma su gaisa. Bayan sun kammala suka nufi gidan nasu gaba ɗaya tare da Najib da ke sauri ya wuce aikin da ya kawo shi. Suna shiga compound, Yusra ta yi saurin ƙwace hannunta cikin Nabili ta shiga cikin gidan da gudu tana kiran Adda. Adda! Da sauri Bobi ya bi bayan ta gudun kar ta tashe ta a bacci. Suna shiga falo ya ce, "They shall make them less Comfortable shi zai je ya fito da musu da ita. Husna ta bi shi da kallo tana kunshe dariya ta ce, "Allah sarki Uncle Bobby, da gani Adda ba ƙaramin wahalar da shi take yi ba." Mimi da ke kusa da ita ta dan matsar da kunnanta kusa da nata ta ce, "Ke ba ta da lafiya." Da sauri Husna ta juya tana kallonta ta ce, "Da gaske ko ciki ne da ita?" Gyaɗa kai Mimi ta yi tana sake yin ƙasa da murya ta ce, "But don't tell anybody oh, Uncle Bobby might slaughter me." Hada ido suka yi suka tafa. Bili dai kallon su kawai take tana mamakin yaushe suka zama ƙawaye. Bobby na shiga ɗakin ya ga kan gadon wayan, don haka ya buɗe bathroom da sauri ya shiga, sai ya ganta tsaye jikin sink ta zuba wa mirror ido tana hawaye. Da sauri ya karasa tare da janyo ta jikin shi, hankalin shi har ya fara tashi ya ce, "What?" Goge tears ɗinta ta yi tana girgiza mashi kai. Riko ta yayi ya fito da ita, sannan ya zaunar da ita gefen bed, shi ma ya zauna yana riƙe da hannunta ya ce, "Baby, menene? Please, akwai inda ke maki ciwo?" Girgiza kai ta yi ta sake yi tana cewa, "No." Hannu ya kai ya karasa goge mata tears ɗin, sannan ya ce, "Kin ga su Husna sun zo, don Allah ki bar kukan nan in dai ba so kike su yi tunanin wani abu ke damun ki ba." Kai ta sake gyaɗa mishi without saying anything. Shi kuma ya yi picking cheek ɗinta sannan ya miƙe yana cewa, "Let me get you something to wear, sai mu je falo ku gaisa." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nike muku fatan alkhairi a koda yaushe.